Asabar ɗin nan ce al'ummar ƙasar Ghana ke fita rumfunan zaɓe domin zaɓar sabon shugaban ƙasa. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso ya rushe majalisar shugabancin ƙasar da firaministan ta. Shugaban Koriya ta Kudu ya nemi afuwar al'ummar ƙasar amma ya ƙi murabus. Asabar ɗin nan ce al'ummar ƙasar Ghana ke fita rumfunan zaɓe domin zaɓar sabon shugaban ƙasa tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC. Mutane miliyan 18,700 ne suka rajistar zaɓen a ƙasar da ke tarihin gudanar da sahihin zaɓe a yammacin Afirka. Haka zalika akwai zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar guda 276. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya rushe majalisar shugabancin ƙasar da firaministan ta Apollinaire Joachim Kyelem de Tambela ba tare da bayyana dalilin rushe gwamnatin ba. Hambararriyar gwamnatin mulkin sojin Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba ita ce ta naɗa Mr. Tambela Prime Minister a cikin watan Oktoba shekarar 2022 bayan ƙwatar mulki da tsinin bindiga daga hannun gwamnatin demokuraɗiyya ta Roch Marc Christian Kabore, wanda daga bisani ya samu mafakar siyasa a ƙasar Togo bayan kawar da shi daga karagar mulki. Burkina Faso na daga cikin ƙasashen Afirka da ke fama da juyin mulki akai-akai a daidai lokacin da ayyukan ta'addanci suka mamaye ta tare da ƙwace iko da wasu yankunan ƙasar. Haka zalika ƙasar tare da makwabtanta Nijar da Mali sun karkatar da akalansu ta diplomasiya da Rasha bayan katse alaƙa da uwar gijiyarsu da ta yi musu mulkin mallaka Faransa. Wani mummunan haɗarin mota a ƙasar Cote d'Ivoire ya yi sanadiyar mutuwar mutane 26, 28 kuma suka samu raunuka bayan taho mu gama da motocin bas guda biyu suka yi da juna jiya Juma'a, kamar yadda ma'aikatar sufurin ƙasar ta tabbatar. Babban daraktan sufurin ƙasar Umar Sako ya ce 10 daga cikin mutane 26 da haɗarin ya halaka sun ƙone ƙurmus, kuma tuni suka ƙaddamar da binciken gano musabbabin faruwar hatsarin. Cote d'Ivoire ta sha fama da haɗura sakamakon rashin kyawun titunan ƙasar. Kuwa watan Nuwamban da ya gabata ma mutane 20 ne suka rasa rayukansu sanadiyar haɗarin, inda a watan Satumban da ya gabata kuma mutane 13 suka ƙone ƙurmus bayan karo da wata mota ta yi da tankar da mai suka kuma kama da wuta. A duk shekara akan samu rahoton mutuwar mutane 1,000 zuwa 1,500 sanadiyar haɗura. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya nemi afuwar al'ummar ƙasar a Asabar ɗin nan, to sai dai bai amince da yin murabus ba. Yayin jawabin da aka yada yau Asabar ta gidan talabijin ɗin ƙasar bayan jefa ƙasar cikin rudani sanadiyar ayyana dokar mulkin soja, lamarin da ya janyo kiraye-kirayen murabus ɗinsa daga kan karagar mulki. Masu zanga-zanga a ƙasar sun yi dafifi a bakin harabar majalisar dokokin ƙasar wadda ta fara yunƙurin tsige Mr. Yeol, wanda jam'iyyarsa ta nemi ya ajiye aikinsa, kuma har wasu makarrabansa ma suka fara ajiye aikin. Shugaban ya ce hakika jawabinsa ya tunzura 'yan ƙasa da kuma dugunzuma tunaninsu, to amma yana neman su yafe masa. Daga cikin kujerun majalisun dokokin ƙasar ta Koriya ta Kudu 300, ɓangaren adawa na da 192, yayin da jam'iyyar shugaba Yeol ke da kujeru 108. Lamarin da ke nuna cewa makomar shugaban na fuskantar barazana game da yunkurin majalisar na tsige shi. Jam'iyyar AfD mai tsananin kyamar baki a nan Jamus za ta zaɓi wanda zai tsaya mata takarar neman kujerar shugabancin gwamnatin ƙasar a Asabar ɗin nan. A karan farko kenan cikin shekaru 11 a tarihi a ƙoƙarinta na ɗarewa kan madafun ikon Jamus. Ƙididdigar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa jam'iyyar tana mataki na biyu kuma ta yi wa jam'iyyar shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ta SDP fintinkau, wato ta SPD fintinkau. Ana sa ran za ta fitar da Alice Weidel a matsayin 'yar takara a zaɓen da za a gudanar a cikin watan Fabrairun sabuwar shekara mai kamawa ta 2025. To ƙarshen labaran kenan, kuma kada ku manta za ku iya bibiyar mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan mu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya da Nijar da Ghana da kuma Senegal. Yanzu kai tsaye zan sada ku da Latifa Mustapha Jafar domin jin sharhunan bayan labarai. Ai saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na sharhunan bayan labarai. Inda shirin na wannan lokaci za mu leƙa ƙasar Ghana domin jin yadda ake gudanar da shirye-shiryen gudanar da babban zaɓen ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi ƙungiyar 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ta HTS da ke Siriya da cin zarafin ɗan adam. Waɗannan da ma wasu za su zo muku a cikin shirin na wannan lokaci. Madalla, kamar yadda kuka je tun da farko yadda 'yan ƙasar Ghana ke shirin kaɗa ƙuri'a da sanyin safiyar wannan Asabar ɗin. Ana ganin zaɓen ba wai kawai zakaran gwajin dafin tsarin demokradiyya ba ne, wata dama ce ga al'ummar Ghana su sake jaddada sadaukarwarsu ga zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Wakiliyar mu Rahmatu Abubakar Muhammad Jawando na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da Ghana ke shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 7 ga watan Disamba, masu kaɗa kuri'an sun shirya tsaf domin kaɗa kuri'unsu duk da koke-koken da 'yan ƙasa ke yi. Ana sa ran adadin masu kaɗa kuri'ar sun kai kusan miliyan 19 da suka hada da mutum kusan 100,000 da a karon farko ne ake sa ran za su zaɓi shugaban ƙasa da 'yan majalisu 276 a rumfunan zaɓe 40,976. Shugaban hukumar zaɓe Madam Jean Mensa ta ce an aika da kuri'un zuwa rumfunan adana makamai na 'yan sanda a faɗin ƙasar. Ta ce tare da kariya da goyon bayan jami'an tsaro, tana da ƙwarin gwiwar gudanar da zaɓen cikin lumana da adalci a ranar 7 ga watan Disamba.
We believe that peace is a process, and I'm confident that right from the start.
Mun yi imanin cewar zaman lafiya tsari ne, kuma ina da yaƙinin cewar mun nuna ta ayyukanmu, kuma mun yi aiki da ikon da doka ta ba mu ta hanyar doka.
Not going out of the mandate that we have been given by the Constitution and by our laws.
Shi kuwa shugaban 'yan sanda George Dampare ya ce a shirye suke.
In terms of our preparation for the benefit of
Dangane da shirye-shiryenmu da alfanun jama'a, muna tabbatar muku cewar a shirye muke a matsayin hukumar tsaro. Za mu yi duk iya ƙoƙarinmu don ganin cewar ƙasar ta samu zaman lafiya da kanta.
Ensure that this country continue to be at peace with herself.
Wasu jama'a dai sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Muna son zaman kwanciya hankali, ba mu son fada, muna so a yi vote lafiya, a kare lafiya, wanda za a je shi a ajiye shi lafiya, mu yi zaman daɗin kai cikin Ghana muke so, ba mu son fada, ba mu son yaƙi, ba mu son komi.
Zaben na yau dai shine karo na tara tun bayan da ƙasar Ghana ta karɓi mulkin demokradiyya. Rahamatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
Ƙawancen wasu ƙungiyoyin 'yan jamhuriyar Nijar mazauna ƙasashen ƙetare masu da'awar goyon hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da aka fi sani da CLB sun kira wani taron gangami a Faransa da ma wasu manyan biranen ƙasashen Afirka. Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto kan makasudin wannan taro nasu.
Ƙawancen ƙungiyoyin 'yan Nijar ɗin mazauna ƙasashen ƙetare na CLB ya kira magoya bayansa ne da kuma duk wasu masu kishin ƙasa da kuma kishin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da su fito da fifi su halarci taron gangamin da ya shirya a garin Kayan na ƙasar Faransa da ma a waɗansu manyan biranen ƙasashen Afirka ta Yamma. Nuna adawa da shirin Nijar na neman ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS a watan Janairun sabuwar shekara na a sahun gaban manufar wannan taron gangami, kamar da yadda Malam Galiu Alasan, jagoran kawancen ƙungiyoyin 'yan diaspora din na CLB, ya bayyana mana.
Mu 'yan diaspora ba mu yarda da a fita wannan ƙungiya ba. Cikin ƙasashen nan duka na CEDEAO, ni na san da mutum dan diaspora guda da yake aiki a lalace yana riƙe da baki na talaka 'yan uwanmu can cikin Niger, abin da ya wuce 10 ko zuwa 20. Yanzu aka ce mana za mu fita wanka abu. Na farko, fasforkin sai da yawo ba za ya kara aiki ba. Mu 'yan diaspora Dole sai mun tambaya visa shirya wannan abu bai gyara talaka ba.
Jagoran ƙawancen na CLB, Malam Galiu Alasan, ya kuma ce wannan taron gangami nasu na da manufar sa kira ga mahukuntan mulkin sojan Nijar kan su saki hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa, da ma illahirin fursunonin siyasa farar hula da sojoji da ake tsare da su, da ma kuma sake daidaita hulɗar diplomasiyar Nijar da ƙasashen ƙetare, da kuma musamman buɗe iyakar Nijar da ƙasar Benin.
An su abubuwa development da suka shigo Nijar yau, a kama daga abinci har electromenager har material na aiki, an san daga Benin ne aka samu sauƙi gare da shi. Kuma a diba buhun shinkafa, da jikka 9.5 ake samun shi wurare. Yau akwai wuraren da ake samun buhun shinkafa jikka 21, jikka 22. Kuma su wa'anga sojawa suna kwatanta ma mutane wani an like paske ƙasashen nasaru sun zo sun shiga Benin, duk wannan karya ne.
To sai dai Malam na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCA da ke goyon bayan mulkin soja a Nijar na zargin kawancen 'yan diaspora na CLB da yin rawa da mazar ƙasar Faransa, kuma a cewarsa babu wani tasiri da wannan taron gangami za ya yi.
Magana ta hitan Nijar da cikin ECOWAS, bakin alkalami ya bushe. IOS ta huta cikin ECOWAS kuma shi kenan. Kenan ka gani wani zancen wasu ƴan kurarari can 'yan Nijar waɗanda suka saida ma Turawa mutuncinsu dai sun sa kira na cewa za su yi zanga-zanga can a Turai ko kuma na a cikin wasu ƙasashe na Afirka waɗanda a cikin hannun Turawan Faransa, bai tada ma 'yan Nijar hankali. To zancen iyaka da Benin, hukumomi sun gano gaskiya sun liƙe, kuma su ne ga kare al'ummar Nijar, kenan su suka san lokacin da ya kamata a buɗe iyaka.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko wannan taron gangami na 'yan diaspora magoya bayan hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum zai samu karbuwa ga 'yan Nijar mazauna ƙetare ko kuma za su bijire masani. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai makwabciyarta tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Borno ta shirya samar da layin dogo domin yin sufurin jiragen ƙasa na cikin gari, wanda shine irinsa na farko tsakanin jihohin arewacin Najeriya, da nufin sauƙaƙawa al'umma marasa ƙarfi da kuma ƙarfafa kasuwanci. Al'amin Sulaiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani daga Maiduguri.
Ƙudurin gwamnatin jihar Borno na samar da layin dogo da sufurin jiragen ƙasa na zamani a birnin Maiduguri na da manufar samar da ƙarin hanyoyin sufuri ga al'umma da suka shafe shekaru suna fama da rikicin Boko Haram, wanda ya gurgunta harkokin rayuwa da tattalin arzikin ƙasa. Tsari na farko na samar da wannan layin dogo zai samar da tashoshi 12 a cikin birnin Maiduguri da za su haɗe kasuwanni da ma'aikatu da ofisoshin gwamnati da sauran wurare masu muhimmanci game da sauran cibiyoyi na hada-hadar tattalin arzikin ƙasa. Ya zuwa yanzu dai gwamnatin bata faɗi ranar fara wannan aiki ko kuma ma yawan kuɗin da za a kashe a aikin ba, amma tuni injiniyoyi suka fara gwaje-gwaje na wuraren da za a shimfiɗa titunan jirgin ƙasan. Malam Dauda Iliya shine mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, ya min ƙarin bayani kan wannan aiki na samar da sufurin jiragen ƙasa na zamani a Maiduguri.
Zaman lafiya da yadda Allah ya fara kankama a nan birnin Maiduguri. To me ya kamata a yi domin ganin cewa al'ummar jihar Borno sun samu walwala, an kara bunkasa tattalin arziki? To sai ta hanyoyin sufuri. Hanyar sufuri ita ce jigo wajen ganin cewa an bunkasa hada-hadan kasuwanci tsakanin jihohi da jihohi da kuma kasa da kasa. To wannan dama da mai girma gwamna ya ga cewa ya kamata ya amfani da shi shine babban burin da yanzu ya sa a gaba. A ga cewa an sake bunkasa harkokin sufuri na cikin gida, wato intra-rail transport yanzu wanda ake ƙoƙarin yi, da kuma harkokin hada-hadan kasuwanci ta kan iyaka.
Shirin samar da sufurin jiragen ƙasan na zamani ya daɗaɗawa al'ummar jihar, wanda suka bayyana murna da jin daɗinsu saboda sauƙin da suke hangen za su samu a fannonin sufuri. Ga abin da wasu daga cikin mazauna birnin Maiduguri ke cewa.
Napep da abun hawa gaba ɗaya sun yi tsada, to samar da shi wannan jirgin ƙasa gaskiya zai samar da sauƙi sosai ga al'umma gaba ɗaya.
Mutane suna tafiya daga Bagaro zuwa kasuwa a kafa suke zuwa. In mutum zai je Bulunkutu sai ya wuce Kuros Mai Doki Ramat zai samu mashin. Amma in an samu wannan jirgin ƙasa nan zai taimaka al'umma sosai. Ya kamata gwamnati ta gaggauta ta yi wannan abin.
Sai dai masana da masharhanta kamar Malam Baffa Musa na bayyana cewa abu ne mai kyau a samar da sufurin jiragen ƙasa na zamani a birnin Maiduguri, amma dai sun yi fatan shirin ya tabbata.
Abu ne da ya zama na zamani kuma ci gaba. Inda za a yi wannan abun, abu ne da zai taimaka wa al'umma, musamman wannan rububi na mutane Zai iya ragewa, amma ba farawa bai zama za a yi abin nan da gaske kuma za a inganta shi, kuma abin nan yinsa za a yi ba faɗa ba.
Gwamnatin dai ta ce za ta faɗaɗa wannan shiri na sufurin jiragen ƙasa daga birnin Maiduguri zuwa sassan ƙananan hukumomi 27 na jihar, wanda ake ganin in har ya tabbata za a samu sauƙin sufuri, musamman ma manoma da makiyaya da masu hada-hadar kifi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumomin mulkin soja na ƙasar Mali sun sako wasu shugabannin siyasa 11 da aka ɗaure sakamakon sukar manufofin gwamnati. Wani hukuncin kotu ne ya bayar da wannan damar ta yayyafa ruwan sanyi ga rikicin siyasa da ake fama da shi a Bamako gabanin shirya zaɓen shugaban ƙasa. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗannan shugabannin siyasar Mali da suka hada da tsaffin ministoci irin su Yaya Sangare da Barista Muhammad Ali Batili an tsare su ne a gidan yari daban-daban na Bamako babban birni da kuma wasu birane na ƙasar. Kuma tsohon Firaministan Mali Usman Isufu Maigani ya taka rawa sosai wajen ganin an sako su. Dama dai tsohon shugaban gwamnatin ya sanya sakin 'yan siyasa da 'yan farar hula a matsayin ɗaya daga cikin manufofin da isa a gaba. Shi dai Maiga da ake wa laƙabi da Finoshi shine shugaban hukumar da za ta shata hanyar sasantawa da yafiya tsakanin 'yan Mali, kuma ya gana da shugabannin siyasan 11 da shaida musu kyakkyawan labarin sakin su. Hasali ma dai tsohon firaminista ne ya gamsar da shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Assimi Goita kan buƙatar sakin fursunonin siyasa da nufin sassauta hali na sarƙaƙiya da ƙasar ke ciki. Ko da Amadu Aya na jam'iyyar Kodem sai da ya ce sun daɗe suna sa ran sakin 'yan siyasar Mali kafin shirya zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa.
Cette libération, nous l'accueillons avec beaucoup de satisfaction, avec beaucoup de
Ya ce wannan sakin 'yan siyasa muna maraba da shi, muna matuƙar farin ciki kuma mun gamsu da wannan mataki. Tabbas zai taimaka wajen kwantar da hankali a fagen siyasa. A baya-bayan nan wannan ta zama wata buƙata daga dukkan masu faɗa aji a siyasance. Sako waɗannan 'yan uwa da suka yi fice a fagen siyasa yayi kyau. Mutane ne da suka himmatu wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a ƙasar mu.
Pour la paix et la cohésion dans notre pays.
Tsohon minista Ahmadu Kwaita kuma shugaban jam'iyyar PS Yelen Kura ya halarci bikin misari yawo da aka yi tsakanin firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya da 'yan siyasa. Sannan ya yi amfani da wannan dama wajen nuna buƙatar duba makomar sauran fursunonin siyasa a Mali da kuma 'yan adawa da dama da ke gudun hijira yanzu haka.
Et nous prions également pour que les autres détenus politiques soient également libérés.
Muna addu'a domin a saki sauran fursunonin siyasa. Muna addu'a domin a sauƙaƙe dawowar waɗanda siyasa ta sa su yi hijira zuwa ƙetare. Bisa la'akari da manufofin da hukumomi suka mayar da hankali a kansu na samar da kwanciyar hankali a fagen siyasa da zamantakewa a Mali.
Qui est d'apaiser le climat social.
A watan Yunin da ya gabata ne aka kama waɗannan fursunonin siyasa a lokacin da suke gudanar da wani taro na sirri a gidan tsohon minista Mustapha Diko. Saboda haka ne wata kotu a Mali ta tuhume su da laifin bijirewa halartacciyar gwamnati. Amma dai sakin su zai iya ba da damar gudanar da sahihin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa, saboda dukkan mai buri zai iya tsayawa takara. Dama dai shugaban gwamnatin mulkin sojan Mali, Janar Assimi Goita, ya umarci Firayim Minista da ya ɗauki matakan da suka wajaba domin shirya zaɓen shugaban ƙasa ba tare da fitar da jadawali ba.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da sauran masana na ci gaba da nuna damuwa da kuma fargaba kan yadda 'yan tawayen Siriya na HTS ke musgunawa al'umma tsawon shekaru a yankunan da suke da iko da su, duk wada alƙawarin da suka yi na kare mabiya mabambanta addinai da ƙabilu a waɗannan yankunan.